الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والسادس الإيمان بالأقدار، فأيقنا بها ولا تماري، فكل شيء بقضاء وقدر، والكل في أم الكتاب مستطر. A darasi da muke karanta wannan littafi na Sullam al-Wusul na Hafiz al-Hakami, Allah ya masa rahama, yau za mu tashi darasi na 31. Muna Asabar 10 ga watan shagu abin nan Zulka'ada, shekara ta 1440, wanda yake daidai da 13 ga watan 7, shekara ta 2019. Muna karatu, ba manta ba, darasi da ya gabata a cikin rukuni na ƙarshe cikin arkanul iman, shine imani da kaddara, inda malam yake cewa: wasadisul imanu bil aqdari. Cikin rukunan imani na shida shine imani da kaddara. Fa'iqinan biha wala tumari, ya ce kai yaqini da wannan, kada kai jayayya, kada kai kokonto. Fa kullu shay'in bi qada'in wa qadar, duk abin da ka gani da hukuncin Allah ne, hukuntawarsa da kuma kaddarawarsa. Wal kullu fi ummil kitabi mustatar, kuma kowane abu yana nan a cikin Ummul kitab, shine Lawhul Mahfuz, inda Allah ta'ala ya umarci alkalam kuma ya rubuta dukkan abin da zai gudana. Wannan shine abin da muka karanta darasi da ya gabata, bayani akan kaddara, wanda shine rukuni na shida cikin arkanul iman. Muka ce imani da kaddara yana da matakai guda huɗu. Mataki na farko shine al-imanu bi ilmi Allah azza wa jal al-muhit bi kulli shay'in min al-mawjudati wal ma'dumat wal mumkinat wal mustahilat. Kai imani da cewa Allah ta'ala iliminsa ya kewaye komai da komai, ya san duk abin da zai kasance tun farko har zuwa ƙarshe. Ma'ana duk abin da zai gudana a cikin halittun Allah, Allah ya sani, iliminsa ya kewaye da sanin wannan. Ya san abin da zai kasance cikin dukkan kowane ɗaya daga cikin halittunsa, da ayyukansu, da rayuwarsu, da ajalinsu, da arzikinsu, da duk rayuwarsu baki ɗaya, da kasancewarsu in mutane 'yan abin nan, ma'ana 'yan adam 'yan wuta ne ko 'yan aljanna, duk Allah ta'ala ya san wannan. Allah ta'ala ya ce: huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada. Shine Allah wanda yake babu wani abin bauta da dacewa in ba shi ba, shine masanin al-ghaib, abin da yake fake, abin da yake ɓoye, wash shahada, da abin da yake bayyane. Allah ta'ala ce: li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, sai ya ce wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimin Allah ya kewaye komai da komai, ba abin da yake buya ga Allah. Allah ya ce: wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulla shay'in adada. Allah iliminsa ya kewaye duk abin da yake na sha'anin bayi, kuma ya ƙididdige su ƙididdigewa. Allah ya ce: alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Allah ta'ala shine alimul ghaibi, masanin abin da yake na ɓoye. La alimul ghaibi, masanin abin da yake na ɓoye. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin, ba abin da yake ɓuya ga barin ilimin Allah ko da kamar ƙwayar zarra ne, ma'ana ko mun ƙanƙantarsa, fi samawati wala fil ard, ko a sama ko a ƙasa, wala asghara min dhalika wala akbar, ko abin da yafi wannan ko abin da yake ƙasa da wannan, duk Allah ya sani. Ba abin da yake ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Iliminsa ilimi ne wanda yake ahata bi kulli shay, ya kewaye, ba abin da yake ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Hadisi ya zo daga Imran dan Hussein, Allah ya kara masa yadda. Imran yake tambayar Abul Aswad Ad-Du'ali, wani tabi'i ne. Imran yake gwada shi, yake tambayarsa, yace: ara'aita ma ya'malu an-nasu al-yawma wa yakdahuna fihi? Yace: ya kai Abul Aswad, ba ni labari abinda mutane suke aikatawa yau, ma'ana a rayuwarsu na yau da kullum suke kai kawo, yakdahuna ma'ana suke wato kai kawo a rayuwar duniya, a shay'un qudiya alaihim wa madha alaihim min qadari ma sabaka? Wani abu ne wanda an rigaya an hukunta musu, wa madha alaihim min qadari ma sabaka, ma'ana Allah ya riga ya rubuta cikin abin da ya kaddara wanda ya gabata, haka ne? Aw fima yastaqbilun, aw fima yustaqbaluna, aw fima yustaqbaluna bihi mimma atahum nabiyuhum wa thabatat alhujjatu alaihim. Ko kuma a'a, abin da mutane suke yi dama bai gabata a baya ba, Allah bai rubuta shi ba, Allah bai kaddara shi ba, sai dai fi ma yustaqbaluna, cikin abin da yake zuwan musu na gaba, cikin abin da annabi ya zo musu da shi.
Ko kuma abin da aka tsaye da hujja a kansu, wanne ne? Ma'ana rayuwar mutane baki ɗaya tana gudana ne akan abin da Allah ya riga ya kaddara, ko kuma abu ne da zai kasance nan gaba wanda ba a kaddara shi ba? Fakultu, Abul Aswad sai ce, sai na ce masa, bal shay'un qudiya alaihim wa mata alaihim. Duk abin da mutane suke yi Allah ya hukunta, ya riga ya gabata cewa Allah ya rubuta duk abin da zai kasance. Kala, sai Imran ya tambaye shi ya ce, afala yakunu zulman? Kamar yaya, ashe duk abin da mutane suke Allah ya riga ya sani, ma'ana yana cikin kaddarawa Allah, hakan ba zai kasance zalunci ba? Kala, Abul Aswad sai ya ce, fa fazi'tu min zalika faza'an shadidan, sai na firgita, wannan tambaya ta yi min girma, abin ya girmama, ya ji abin wato kamar na tashin hankali. Wannan maganar wato za ta motsa zuciyar mai imani. Sai ya ce, wa kultu, sai na ce, kullu shay'in khalqullahi wa milku yadihi fala yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Yace, ya Imran, ai kowane abu, kullu shay'in khalqullah, komai ya halitta Allah ne, ba Allah ne halicci dukkan halittunsa ba? Wa milku yadihi, kuma ba mallaka Allah ba ne baki ɗayan al'amura? Fala yus'alu amma yaf'al, ai Allah ba a tambayarsa abin da yake aikata, wa hum yus'aluna, bayi ake tambaya. Faqala li, sai Imran dan Hussein, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da Abul Aswad, yarhamukallahu ta'ala, Allah ya maka rahama, inni lam urid bima sa'altuka illa li ahzura aqlak, na tambaye ka ne dan in gwada hankalinka, shi yasa ne ma wannan tambayar. Yace, inna rajulaini min Muzaina, wasu mutane biyu daga kabila ta Muzaina, ata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sun zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala, suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ara'aita ma ya'malu nas al-yawma wa yakdahuna fi, ya ma'aikin Allah, ba mu labari abin da mutane suke aikatawa, suke kai kawo na rayuwarsu baki ɗaya, a fi shay'in qudiya alaihim wa madha fihim min qadarin kasabaka, hakan abu ne wanda aka riga aka hukunta, aka kaddara, wanda kaddara ta riga ta shuɗe ta gabata a baya, aw fi ma yustaqbaluna bihi, ko kuma a'a, wani abu ne wanda nan gaba ne zai kasance cikin abin da fi ma atatuhum bihi nabiyuhum, aw fi ma atahum bihi nabiyuhum, cikin abin da annabi ya zo musu da shi, wa thabatat hujja alaihim, wanda aka tsaye da hujja akan su, wanne ne? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, bal shay'un qudiya alaihim wa madha fihim. Yace a'a, ai duk abin da mutane ke kai kawo a ciki abu ne wanda ya riga Allah ya riga ya hukunta musu, ya shuɗe hukunta wannan cikin ilimin Allah da kaddarawarsa. Wa tasdiqu zalika fi kitabillah azza wa jal, ya ce abin da ke gaskata wannan, in ji ma'aiki sallama, shine abin da ke cikin littafin Allah azza wa jalla. Yace, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya rantsuwa wa nafs, da rai, wa ma sawaha, da wanda ya daidaita ran, ma'ana ya halicci ran kamar yadda ya ga dama. Sai ce fa alhamaha, sai Allah ya kimsa wa wannan ran fujuraha, ma'ana ya nuna wa wannan, alhamaha bi ma'ana ya nuna wa wannan ran da ya halitta, fujuraha, hanya wacce ke ta fajirci, wa taqwaha, da hanya wacce ke takawa. Allah ya riga ya rubuta komai, ya kaddara kowane abu. To ka gani, ilimin Allah ya riga ya game komai da komai, ba abin da yake buya cikin dukkan al'amuran bayi ga Allah ta'ala. Wannan shine mataki na farko na kaddara, ka yadda da wannan. Abu na biyu shine martabat alkitaba, cewa kuma Allah ya sa an rubuta dukkan abin da zai kasance, wanda ya riga ya dama ya san shi tun fil azal. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari fil kitab. Malamai suka ce kitab a nan ana nufin Allahul mahfuz, ba abin da aka bari wadda ba a rubuta shi a cikin Lawhul Mahfuz ba. Allah ya ce, wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, komai da komai mun kididdige, mun sanya shi a cikin littafi wanda yake mubin, mabayyani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta komai, kuma ya sa alkalam ya rubuta dukkan abin da zai kasance, ba abin da zai gudana face yana rubuce a Lauhul Mahfuz. Shine abin da ya zo Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Aliyu, Allah ya kara masa yadda, Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kala, ya ce, kunna julusan ma annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma'ahu udun yankutu fil ardi. Wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana riƙe da wata kara Yana zane akan ƙasa. Kala, sai ya ce, ma minkum min ahadin illa qad kutiba maq'adahu minan nari aw min aljanna. Babu wani ɗaya cikin mutane face Allah ya sa an rubuta mazauninsa a gidan wuta ko a gidan aljanna. Faqala rajul min alqawm, sai wani mutum ya ce cikin mutane, ala nattakilu ya rasulullah? To mu dogara mana da abin da aka rubuta mana, tunda kowa an riga an rubuta masa. Kala la, ya ce a'a, i'malu, ku yi aiki, fa kullum muyassar, kowa ana yassare masa aikin da zai je inda aka rubuta masa ne. Idan dan aljanna ne sai ya aiki irin na aljanna sai ya shiga aljanna. In dan wuta ne ya aiki irin na yan wuta sai ya shiga aljanna. Kaga ya ce kat kutiba, an rubuta. Ashe komai yana nan a rubuce, kamar yadda ya zo a cikin hadisai da dama. Allah ya riga ya yi umarni an rubuta komai da komai, ba abin da aka bari. Ga hadisin Ubada ibn Samit, Allah ya kara masa yadda, annahu qala li ibnihi, Ubada yake gaya wa ɗansa, Ubada sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, yake karantar da ɗansa aqida, yake cewa da shi, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, innaka lan tajida ta'ama haqiqatal iman, lalle ba za ka ɗanɗani haƙiƙanin ɗanɗanon imani ba, hatta ta'lama, har sai ka san cewa annama asabaka lam yakun li yukhta'ak, duk abin da ya same ka dama Allah bai rubuta zai same ka ba. Wa ma akhta'aka, abin da ya kuskure ka, lam yakun li yusibak, dama ba zai same ka ba. Yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan ko na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kula yana cewa, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abin da Allah ya halitta shine alkalami. Fa qala lahu, sai Allah ya ce da alkalam ɗin nan, uktub, kai rubutu. Qala, sai alkalam ya ce, rabbi wa madha aktub, ya Allah ta'ala me zan rubuta? Qala, Allah ya ce da shi, makadira kulli shay'in hatta taquma sa'a, ka rubuta duk abin da aka kaddara wa halittu baki ɗaya har zuwa tashin alkiyama. Kaga ya gaya masa aqida ta mai imani da kaddara, ya ka masa hadisi domin mai tabbatar da wannan aqida din. Sai ya ce, ya bunayya, ya kai dan dana, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, man mata ala ghairi hadha, wanda ya mutu ba da wannan aqidar ba, ba akan wannan ba, falaysa minni, baya cikin al'ummata. Wanda bai imani da wannan ba, baya cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mataki na biyu. Allah ya umarci alkalam ya rubuta dukkan ma ya kunu min amri alkhalaiq. A wani hadisi na tattaunawa tsakanin annabi Adam da Musa ce, qabla an yakhluqa samawati wal ardi 50 alfa sana, kafin ya halicci sammai da kasai da shekara 50,000, an riga an rubuta komai. Abinda Allah ya riga ya sani ya umarci alƙalami ya rubuta. Shine mataki na biyu. Mataki na uku, almartaba thalitha min maratib al-iman bil qadar, shine al-iman bi mashi'atillah an-nafiza, imani da mashi'ata Allah wacce take zartuwa a cikin bayi, wa qudratihi shamila, da ƙudurar Allah gamammiya, wadda ba abin da yake kasancewa sai da ikon Allah, sai da mashi'arsa, sai da yaddarsa, sai da yaddarsa. Abin da Allah ya so shi yake kasancewa. Fa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi ke faruwa cikin sha'anin bayi baki. Duk abin da ga ya faru, Allah ne ya yarda, Allah ne ya ga dama abin ya kasance, ko da ko cikin sha'anin bayi ne baki ɗaya. Ma'ana cikin al'amuran bayi ba abin da zai kasance kai bawa in kai nufi sai Allah ya yarda abin ya kasance. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ko mashi'ar ku ba ta faruwa, ana ba ta tabbatuwa sai mashi'ar Allah ta tabbatar da wani, sai Allah ya yarda tukuna abin yake kasancewa. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka al'amarin Allah yake, duk abin da zai faru sai Allah ya nufi abin ya kasance kafin ya kasance. Saboda haka ita kaddara ɗin nan, duk abin da yake gudana na al'amuran bayi yana gudana ne ƙarƙashin mai ikon Allah, yardarsa da zartawarsa. Da bai yarda ba abin ba zai faru ba. Duk abin da ga ya faru Allah ne ya ga dama, Allah ne ya kaddara kuma ya hukunta abin ya kasance, sai ya kasance yadda Allah ya so. Saboda haka wannan martaba ta huɗu, ta uku ita ce yarda da mashi'a ta Allah. Ba abin da zai kasance sai da yardar Allah a cikin dukkan sama da ƙasa, sai da mashi'a ta Allah. Martaba ta huɗu ita ce martabatul khalq. Sannan duk abin da yake kasancewa cikin sha'anin bayi, Allah ne yake halittar abin, halittar Allah ne. Wallahu Khalaqakum wama ta'maluna. Allah ne yake halitta ku da abin da kuke aikatawa. Da abin da ya faru, Allah ke halittarsa. Allah ke halittar bayi da ayyukan bayin. Wannan shine mataki na huɗu na imani da kaddara. Ba abin da zai kasance cikin bayi face sai Allah ne ke halittar wannan, face sai Allah ne yake halittar wannan. To wannan shine matakai guda huɗu da muka ambata darasi da ya gabata na a matakai na imani da kaddara. Dole mutum yin imani dukkanin abin da aka ambata ɗin nan. Sannan malamai suna yin bayani cewa, kamar yadda aka yi bayani a darasi da ya gabata, ma'anar kaddara shine abin da Allah ya sani cikin iliminsa wanda yake ya game komai da komai. Shine abin da Allah ya umarci alƙalami ya rubuta, ma'ana Allah ya bashi umarni ya rubuta wannan abin da zai kasance na bayi. Shine kuma abin da yake kasancewa a cikin rayuwar mutane, abin da Allah ɗin ya rubuta. In Allah ya ga dama abin ya kasance, sai ya kasance. To imani da kaddara baya cin karo da riko da sababi, kamar yadda wancan hadisin ya gaya mana. Imani da kaddara baya nufin sai mutum ya zauna kawai. A'a, yana nufin ka yi aiki, duk abin da ka yi baya fita daga cikin mai da'irar kaddarawa Allah, domin abin ya riga ya dama Allah ya rubuta. Zamanka da tafiyarka, kwanciyarka da tashinka, duk al'amuranka yana nan cikin Lauhil Mahfuz. Allah kuma ya sani tun kafin wannan. Saboda haka abin da ake buƙata a wajen mutum me ya yi aiki, domin kaddara labari ake baka, kai ba za ka sani ba, gaibi ne. To menene zahiri? Shine aikinka, wannan kuma shi ya shafe ka. Amma sanin abin da yake ɓoye na gaibi ba al'amarinka ba ne, ba hannunka yake ba, kai baka sani ba. Abin da ka sani shine abin da yake zahiri. An gane ko? Saboda haka babu cin karo da cewa Allah ya kaddara sai mutum ya ce to in haka ne mu zauna mana kawai mu jira kaddara, irin yadda wancan hadisi ya gaya mana. Mun karanta a cikin hadisi yanzu nan wanda ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya bayanin kaddara, sai wani cikin sahabbai ya ce afala nattakilu ala kitabina, to mu zauna mana abin da aka rubuta ai shi zai kasance. Mai ma'aikin Allah ya bashi amsa sai ya ce wa nada al'amala, a wata riwaya mu daina yin aiki in haka ne, tunda an riga an rubuta. Mai arziki zai arziki, wanda ba zai ba ba zai yi ba, dan aljanna dan aljanna, dan wuta dan wuta, an gama. Wannan a cikin ilimin Allah ne, a cikin abin da Allah ya umarci alkalam ya rubuta ne. Amma dangane da kai kuma me aka ce? Aka ce kai aiki. Aikinka shi zai nuna makomar, aikinka shi zai nuna abin da zai biyo baya gare ka. Shi yasa manzo Allah sallama sai ya ce la, da wancan ya ce mu daina mu dogara da abin da aka rubuta, mu daina aiki, sai ce la, kada ku yi haka, i'malu, ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa la, kowane za a yassare masa matafiyarsa. Idan Allah ya rubuta mai arziki ne kai, kamar yadda muka buga misali, to sai ka ga Allah ya maka taufiki saboda an rubuta maka arziki. Ba sanya a kasuwa, duk inda ka ji wata haja za ka fada, za ka nemo, za ka shiga, za ka fita, za ka tafi ina, za ka yi safara, sai ke zama maka sababi, sai ka ga kuma Allah ya baka arzikin. Kuma wannan dukkaninmu mai hankali ya san wannan, mai hankali ya san wannan abu ne wanda yake zahiri a rayuwarmu ta duniya, abin da muke rayuwarmu ta yau da kullum, abin da muke gani a hankalci shine ko duk abin da kake so sai ka riƙe mai sababi. Kana sha'awa ka ce Allah ya bani 'ya'ya, ko ba haka ba? Allah ya bani 'ya'ya, amma fa baka da aure, ka shekara 40, kullum kana ce Allah ya baka 'ya'ya, sai a ce to ai Allah gafarta malam, ai ba a je huda daga sama, kuma ba a sai da shi a kasuwa. Ka je ka yi aure, in Allah ya sa kana da rabo sai matar ta haifa ma ɗa, sai ka samu ɗa, ko ba haka ba? To saboda haka ashe ba a komai sai da sababi. Wani a duniya kenan, a rayuwar duniya Allah ya sunnanta sunan, duk abin da ka gani yana gudana ƙarƙashin abin da Allah ya rubuta. Duk abin da ga ya gudana ɗin nan, dama an riga Allah ya sani kuma ya sa alƙalam ya rubuta. Amma in mutane suka yi aiki sai kuma abin ya bayyana a fili. Shi yasa da ya ce i'malu, manzo Allah ya ce ku yi aiki sallallahu alaihi wasallama, fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu, summa qara'a, sai ya karanta ta ayar Qur'ani dan tabbatar da wannan ma'anar.
Sai ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta, wanda ibada abin da aka ce ibayar, hakkin Allah aka ce bayar, ka ba da, wattaka, yayi takawa, ya ba abin da Allah yake so, ya bar abin da Allah baya so, wa saddaqa bil husna, ya gaskata alƙawarin Allah, wanda ya imani aiki na ƙwarai Allah zai bashi aljanna. Sai Allah ya ce fasanu yassiruhu lil yusra, za mu yassare masa yusra, shine hanyar tafiya aljanna. Sai ka ga aiki bai masa wahala, aiki bai masa wahala. Wannan tawfiki ne daga Allah. Yanzu abin da zai baka mamaki, akwai mutumin da wallahi ba sai na rantsuwa ba, ranar da aka ce yau an ga wata na Shawwal an gama Ramadan, to wallahi sai baɗi ko kuma sai shekara mai zuwa an ce an ga wata sannan ya ce zai yi azumi. Wallahi ba zai iya ba. Wallahi akwai wanda ba zai iya ba. Da aka gaya wani ya ce kai, ya ce Ramadan ɗin ma da ya muka yi ta bari. Wallahi haka ya ce, ya ce kai wani azumin Alhamis da Litinin, Ramadan da ya muka kare ta. To amma ka duba azumin Ashura, shekara nawa za a yafe ma? Ka duba azumin Arafa, shekara nawa za a yafe? Kuma mutum kullum kana cikin laifi. Azumi kwana, wallahi ya ce ni da azumi ai sai an ga wani wata. Wallahi da bakin sai faɗa a gabana. Wallahi ya ce Ramadan ɗin ma da ya muka yi Ramadan sai kai tamam. Amma yanzu misali akwai wanda shi kuma azumin Annabi Dawud yake, yau yayi gobe ya aje, wallahi baya jin gajiya. Saboda me? Akwai abin da yake hangawa, akwai abin da yake hangawa. Manzo Allah sa sake cewa man sama yawman fi sabilillah, rana ɗaya in kai dan Allah, ba'ada Allahu bainahu wa baina annar 70 kharifan. Shekara 70 za a nesantar da kai daga wata jahannama ranar alkiyama. Azumi ɗaya saboda Allah, shekara 70, tafiyar tsawon shekara 70, wutar jahannama da ake faɗa ta lahira, kai da ita azumi ɗaya in kai wa Allah saboda Allah, za a nesantar da kai ranar alkiyama tsakaninka da wannan wuta ɗin shekara 70, tsawon tafiyar shekara 70. In kai biyu nawa? 140. In kai 30 a rayuwarka, 70 so 30. To bari in Allah ya ma albarka ka shekara 70, 60, 80 kana azumi, adadi nawa za ka yi? To a lahira ka tuna ka gani ka ce to yanzu wutar jahannama ka ai kai da ita kan haihata haihata. To azumin da kai ma ai alhamdulillah. Yanzu ka in ka tuna wannan sai ka ga to me azumi? To in baka yi azumin ka rago nawa kake ci a yini da baka yi azumin ba? Ko kaza nawa ka ci? Shirme ma malam, da mutum ya zauna ma ya yi ni ba bai ɓaci komai ba. Kuma ma in zaka cin ma me kake ci ma kai, musamman mu yan abin na Najeriya nan. Ha? An ce ma shawarma ma an ka je ga wani shirme ne ba. Ba irin na can ba. Yawwa, wani abin da kake ganin ana ci, me ake ci ake jin daɗi ana? Ba wani abu. To amma wai wannan ne fa, wannan garau ɗaure ba zai azumi ba don wannan. Kaga asara goma da shi bai ci daɗin bai kuma samu ladan ba. To shi ne matsalar. Saboda haka tuna lahira ɗin, aikin da za ka yi sai ka ga ka samu, saboda mai Allah ya maka taufiki. Kar ka ɗauka azumin da kake yi ka ce kai mu ba, kar ka faɗa haka, ka ce alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka datar da mu. Dace ne daga Allah. Shi wancan da ya kasa ai ba dabara fi ka ba, ba ƙarfi ka fi shi ba, ba an kai Allah ya ma ya yassare maka ne. Fasanu yassiruhu, ya ce wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna, akasi kenan, ya ƙaryata, ya ƙi abin kirki, ya ce ba wata lahira, ce kai da Allah wata aljanna, kai wani wata lahira da Allah, in an tafi an tafi kenan, ba wani abin. To ai an daɗe ana mutuwa, ni ban ga an tashi ba. Shikenan wa kadhaba, ya ce babu wannan magana. Sai ce fasanu yasuru lil usra, sai ya tafi hanyar da ya zaɓa, sai mu ƙyale shi a kanta. Haka zai tafi ɗin kuma ya je ya tadda lahira, sai an tsaye da shi an ce wannan fa, sannan ya tsuru tsuru, ba kuma ba magana, ba uzuri, ba abin da zai ce wa Allah. Shikenan magana ta ƙare. To saboda haka aikinka yana gudana ne ƙarƙashin abin da Allah ya kaddara maka. Saboda haka ma'aiki ya ce ka yi aiki. Shi yasa da Allah ya aiko manzanni ya ce su kira mutane, wasu suka yi imani, wasu ba su yi imani ba. Manzan Allah ya yi jihadi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya aure, ya je kasuwa, ya duk abin da ɗan adam ya nuna mana ana buƙatar ka yi me? Ka yi aiki. Manzan Allah ya tsaya ya sallar dare.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi azumi, yayi kaza, yayi kaza, dan ya nuna maka ana buƙatar kai aiki. Kuma Allah ya gaya maka a Qur'ani cewa ranar alkiyama in kai aiki na ƙwarai zaka gani. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Kai na ƙwarai kaga ƙwarai. Kuma aka yi alkawarin aljanna game ga wanda ya aiki. Allah ya ce ga aljanna uristumuha, mun gadar muku da ita. Dan me? Bi kaga ba sababiyya ce, saboda bima kuntum ta'maluna, aikin ku shi ya gadan muku da ita. Amma ba wai aikin equal to equal ba, a'a, kayi aikin kuma Allah ya lulluɓe ka da rahama sai ya ce an baka. Dan aikin nawa zaka yi ka cancanci wannan falalar? Amma dai kayi aikin ko. Shi yasa a cikin hadisi aka ce a cikin hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dogon bayani game da abin nan shiga aljanna, sai ce adkhalahu Allahu ala ma kana min al'amal. Kai imani, kai tawakkuli ga Allah, kai aiki na ƙwarai, Allah zai shigar da kai aljanna gwargwadon abin da ka aikata. Bisa dan aikin ka ma guda nawa yake ma? In shekara 1000 kai kanka a ƙasa kana sujjada, sai me? To duniya shekara nawa ta yi ita? Mala'iku ga sanan cike da sama suna bautawa Allah, la yastakbiruna ibadati wala yastahsiruna, kiftawar ido ba sa hutawa. To kai me ka bauta Allah ma guda nawa? Amma rahamar Allah, kai aiki sai ya baka aljanna. Kenan ana buƙatar aiki. Kaddara ba ta nufin zama, kaddara ba ta nufin ka saba wa abin da yake sunna ta Allah, ba haka ake nufi ba. Ana nufin kai aiki, ana nufin ka kula da abin da yake Allah ya sunnanta a duniya, ka bi sunnar Allah da ya sunnanta, kuma ka roƙi Allah taufiki cikin rayuwarka ta duniya. Wannan shi ake nufi da kaddara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'u, ka kwadaitu, ka himmatu bisa abin da zai amfane ka. Sai ce wala ta'jaz, kada ka zamo gajiyayye. Ana magana wai akwai talauci. Eh, akwai talauci mana ga mutumin da ya zauna ya kwanta, dole ya talauci mana. A bai tafi gona ba, bai tafi kasuwa ba, bai yi safara ba, ya zauna, dan me ba zai fada cikin talauci ba? Akwai talauci mana. A gashi nan muna gani a fili, an ki a fita abin nan. Allah da yake cewa, da ya gaya mana, ya gina, ya samar mana da ƙasa, ya ce ya gaya mana cewa ku bi sassan ƙasar nan, ku ci daga arzikin Allah. Ba haka ya ce ba? Kuma za ku koma ga Allah ɗin don ku ga sakamakon ayyukanku. Amma mutum ya kwanta bai fita ba, ya tsaya iya abin nan waje ɗaya, abubuwa ba sa gudana yadda yake, kuma ya ce abubuwan ba, a'a, ba haka aka ce ba. Sunnar Allah shine ci gaba da ƙoƙari, wala ta'jaz, kada ka gajiya. Haka rayuwar take. Amma kar ka manta duk himmar ka, rabanka da ka Allah ya rubuta kuma shi za ka kai gare shi. Kar ka samu damuwa ka ce mun fita kasuwa da wani daidai, amma dan me ya riga ni tarawa, ni kuma ina, a'a, shi haka Allah ya masa nashi, jarabawa ce, kai kuma haka Allah ya ma naka, kai ma ci gaba da himma. Wata rana sai ya gani kai ma Allah ya baka naka. Ihris ala ma yanfa'u, sai ce me? Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Sai ya ce wala ta'jaz, kar ka gajiya. Amma ya ce wa in asabaka shay'un, cikin wannan fafutukar in wani abu ya same ka, ana ta ƙoƙari ɗin nan, sai kuma wani abu ya faɗo na jarabawa, fala taqul, kada ka ce law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza. A'a, ba haka ba ne. Kai ina ma a ce da an yi kaza da kaza, ba haka ba ne. Haka Allah ya ga dama, haka yake rubuce, ba wani daɗin da zaka yi ya gyara wannan. Haka an Allah ya rubuta kawai shikenan, magana ta ƙare. To me zaka ce? Yace kar ka faɗa, ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya so, ƙaddarawar Allah ce, duk abin da Allah ya ga dama haka yake aikatawa. Ka yi ƙoƙari, ka yi riko da sababi, ko ba haka ba? Ka kai ga gaci abin da ake, abin da suka ce alhamdulillah, ma'anarsa Allah ne ya baka, ba wayanka ba, shine ma'ana alhamdulillah. Ka yi fafutuka baka samu ba, ka ce alhamdulillah ala kulli hal, Allah ne bai rubuta ba, da ya rubuta tuni da an wuce wannan waje. Shikenan sai ka zauna lafiya, ko ba haka ba? To haka rayuwar take. Wannan shine ma'anar kaddara din. Shi yasa ya zo a cikin hadisi da aka rawaito daga Ibn Abi Khuzama an abihi, yake ce anna rajulan ata nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad. Wani mutum ya zo wajen ma'aiki yake cewa ara'aita rukan nastarqiyaha, ya ma'aikin Allah, mukan yi tofi, ba ni labari, In wani abu ya faru na rashin lafiya, mukan yi tofi. Wa dawa na tadawa bihi, in muka samu rashin lafiya mukan nemi magani mu sha. Wa tuqa nattaqiyaha, in muka ga abin da yake mai hatsari mukan kauce, mu kiyayi irin waɗannan al'amura. Hal taruddu min qadarillahi shay'an? Duk wani abubuwa suna tare kaddara, suna hana kaddara? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, ya ce hiya min qadarillah. To ai wannan ma kaddara ce. Da kai ciwo ka je ka nemi magani, wa ya rubuta zaka nemi maganin? Allah. Da ka sha maganin, wa ya rubuta cewa maganin in ka sha zai zama sababin waraka? To ai duk hiya min qadarillah, duk harka ce ta kaddara din. Da cutar da aka taba ka da ita, aka saukan maka da ita, kaddara ce. Da miƙewar da kai ka je asibiti aka baka magani, kaddara ce. Da kuma ka sha maganin ka samu waraka, kaddara ce. Duk kana gudana ne ƙarƙashin kaddarawa Allah baki ɗayanka. Hiya min qadarillah, ya ce duk wannan kaddarawa ce. Kaga wannan yana nufin kenan Allah tabaraka wa ta'ala shi ya kaddara dukkan al'amurra, da alheri da aka san alheri duk daga Allah ne, shi yake hukunta haka. Kuma baki ɗayan wannan an gaya mana cewa jaraba ma ake yi a duniya, a ga wa zai tsaya akan hanya ya haƙuri ya bi abin da Allah ya rubuta don ya kai ga abin da ake muradi, shine a samu rahamar Allah. To kaga a nan in ka lura da wannan, za a ga cewa maganar kaddara ɗin nan babu cin karo da batun cewa mutum ya aiki. Normal ne, sunna ce ta Allah. Abin da ya rubuta ana nufin record ne naka na abin da zai gudana a cikin dukkan sha'aninka. Record ne, kuma rayuwarka tana gudana bisa wannan record ɗin. Duk abin da aka rubuta ɗin ba za ka fita daga ciki ba. To kai me ya kamata ka yi? Baka hango abin ba, amma baka san ya yake ba, me za ka yi kai? Ka ci gaba da aiki kawai, shine abin da ake buƙata a wajenka. Ka ga alheri, ka san alheri, ka yi alheri. Ka san sharri, ka guje wa sharri. Shikenan, abin da ake buƙata a wajenka kenan. Saboda haka mu gane wannan ma'ana din don mu kauce wa irin kuskuren fahimta da ake wa kaddara wanda wasu ba su fahimce ta ba. Sai malam ya kawo bayani na wasu al'amura da suke da alaka da kaddara din, wanda mutane suke aikatawa na kuskure, balma wasu abubuwan ko kuma dukkaninsu ma suna iya fadawa cikin me, cikin abin da ke na shirka, shine a bar Allah a riƙe wani abin. Mala ya ce la nau'a la nau'a la adwa wala tayra wala la nau'a la nau'a la adwa wala tayra wala amma qada Allah ta'ala hiwala la ghawla la hammata wala la ghawla la hammata la wala safar kama bidha khabbara sayyidul bashar. Yace la nau'a, babu wani abu wai shi annawa, shine aqida na cewa taurari suna da tasiri. Babu wannan, babu wannan. Taurari ba abin da suke iya yi, su ma halittu ne daga cikin halittun Allah. La adwa, sannan babu al'adwa, shine ciwo ya tashi da kan wani zuwa wani da kansa ba tare da Allah ya kaddara ba, babu wannan. Duk yayin da kaga wani ya kamu, wani ya kamu, Allah ya rubuta ɗayan zai kamu, na biyun zai kamu, na uku har zuwa na 19 da za su kamu. In kuma Allah bai rubuta ba, na ɗayan ba zai cutar da na biyun ko na uku ko na hudun ba. La adwa kenan. Wala tiyara, sannan babu camfi, sannan babu camfi. Camfi mun san ma'anarsa, shine ƙudirce tasiri akan wani abin da bai da tasiri. Wala amma qadallahu ta'ala hiwala, sannan babu canji ga dukkan abin da Allah ya hukunta. In dai Allah ya hukunta to ba canjawa, haka zai kasance. La ghawla la hammata la wala safar, babu wani abu shi ghaul shine fatalwa, shine kaza kaza, irin wannan aqidan a ce an ga fatalwa, ko fatalwa za ta zo ziyara, ko an ga kaza kaza kaza, ko an ga mutum ya mutu an gan shi a can wani gari. Duk ba wannan, duk shirme ne wannan, shine ghaul. Wala hammata, babu hamma, shine tasirin wasu tsuntsaye ko kuma wato wasu abin da suke ƙudircewa cewa waɗannan abin suna da tasiri. Hamma cewa in abin nan wata ke da suna mujiya ta sauka akan gida sai a ce inna lillahi, ya aka yi mujiya ta zo, to mujiya sai me, ba mujiya ba abin nan ma duk iya mujiyar duniya wanda sai me, mujiya miskina idan ruwanta kawai hanya ya biyo da ita.
Ta ɗan sauka akan abin da rufin gida, za ta wuce ko ba zama za ta yi ba? Sai me? A'a, gargajiya sai ai mujiya. To shikenan, sai ga kuma hankali ya tashi. La wala safar, ba wata safar, ba wata larab gana. A'a, ko larab kura ma babu, bare gana. Babbar ma babu, bare karamar. Ko ba haka ba ni Hausa ce ne larab gana ko me wani yare? Yawa ya fi kama da barbaci, domin gana ai barbaci ne, kura shine babba a barbaci. To ba ganan ba kuran, duk babu su. Duk Laraba ita ce dai Larabar. Babu wani safar, babu wani wata mai kama, duk watanni su ne dai watannin Allah, kuma ɗaya suke du, ba wani bambanci tsakanin wannan watan da wancan. Abinda Allah ya rubuta a kowanne yake kasancewa. Sai ce kama biza khabbara sayyidul bashar, kamar yadda shugaban talikai ya ba da labari, duk ya kore waɗannan cikin hadisi, ce babu su, babu su. Duk wannan itikadat ne na jahiliya. Na farko kaga wannan duk wato abubuwa ne guda shida ya ambata, kuma duk suna da alaka da kaddara, wanda shagala da wannan abu ko yarda da su yana tauye imani da kaddara, ko dai ma ya kore baki ɗaya in mutum ya allaka ransa da ma'ana baki ɗaya akan wannan abubuwa, ko kuma ya zamo ya tauye masa cikar imani, kamalul iman, yarda da wayannan. To wannan munaqid ne, ya ci karo da tawakkuli ga Allah da yarda da cewa Allah shi ke hukuntawa. Annawa muka ce shine abin nan, itikadi a cikin taurari, itikadi a cikin taurari. Mu a nan ban sani ba, a ƙasar Hausa ana itikadin cewa taurari suna da tasiri wajen damuna ko rashin damuna, samun ruwa ko rashin sa. Ana yi a ce in tauraro kaza a gan shi, a bana za a yi ruwa, ai mun an leko tauraro iri kaza. Ko kuma a ga wani a ce kai, bana Allah ya tsare za a yi musiba, mun ga tauraro kaza ya bayyana, bana damuna ba za ta yi kyau. To tauraro me alaƙa sa da damuna? Ba ya da alaƙa da damuna. Sannan ko kuma ƙudurci tasirin taurari, cewa kamar yadda wannan aƙida ce da ta shiga cikin al'ummomi kusan na duniya baki ɗaya, cewa tauraro kaza an gan shi yana da sa'a ko kaza bai da sa'a ko da sauransu, wanda mun karanta a baya ko cewa taurari halittun Allah ne, kawai Allah ya halicce su ne saboda sabubban da ya bayyana a Qur'ani. Wa bin najmi hum yahtaduna, an yi dan mutum ya gani ya gane hanya ko. Kuma wani ya ce wa zayyanaha abin nan, inna abin nan zayyana sama a duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin, ado ne ga sama, fitullu, sannan shaidanu ana jifansa da wannan. Duk wajeje da yawa an bayyana hikimar taurari, ba su iya abin da Allah ya faɗi shine aikin su, kuma Allah ne ya halicce su. So ba su da wani tasiri wajen canja kaza, yin kaza. Kuma aƙidu iri-iri, har ma irin na mutanen zamani 'yan boko, su ma suna da irin nasu imani da abin nan, astrology kenan. Irin wannan za a ga wasu abubuwa 12 da wani kan rago da wani kunama Scorpio da wane ne wane ne, za a gansu. In ka je nan ka sayi yanzu majalla, za a ga in ka karanta kowanne an faɗi cewa in kaza ne kaza ne, wani har za a riƙa faɗa sunanka da wasu lissafe lissafe. Duk wannan ya ci karo da tauhidi, saboda haka ba da wani tasiri. Ya zo a cikin hadisi, Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ya bayyana shi yake saukar da ruwan sama, ba wani tauraro da yake tasiri, domin ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis sama. Allah ke aiko da iska, yursilu riyaha fatuthiru sahaban, sai ta koro sahab, giragizai, sai su haɗu waje guda. Yace fayabsutuhu fis sama, sai shimfiɗa shi a filin sama, kaifa ya sha yadda Allah ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafan, sai Allah ya maida wannan giragizan wato kisafan, kashi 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 kashi, za a gansu a samaniya ko ina ga suna. Kisafan yani qita'an tibkan ba'dha fawqa ba'd, wani kan wani, wani kan wani, ga suna. Sai ya ce fataral wadqa yakhruju min khilali, sai ga ruwa, alwadqa yani almatar, yana fitowa daga cikin wannan ainihin giragizan. Wa yake yin wannan? Yace Allahu alladhi, Allah ne yake yin wannan. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba biman yasha'u min ibadi idza hum yastabshiruna. In Allah ya saukar wasu al'umma sai su ta murna, suna bishara, suna jin daɗi, saboda akwai rayuwa a cikin. Bal in ba ruwa ma ai ba rayuwa. In an samu ruwa a nan rayuwa take, sai ɗan adam ya ji daɗi. Ko baka da gona yanzu, mu da muke cikin gari muna zaune sai kasuwa muke zuwa malam, ko ba haka ba? Amma an muka ga hadiri muka samu, me muke ji? Sai mu ji daɗi, saboda ai rayuwar baki ɗaya tana cikin ruwan ne. Bare kuma mutumin da yake dama yana da gona, in ya gani ai sai murna, ce alhamdulillah.
To Allah ne yake saukar da ruwan, ba wanda yake ba da ruwa in ba Allah ba. Haka Allah ya ce. Qur'ani cike yake da bayanin cewa Allah yana saukar da ruwa, babu wani wanda ke saukar da ruwa in ba Allah ba. Saboda haka ya zo a cikin hadisi da Imam Malik ya rawaito daga Anas dan Malik, Allah daga Abdullahi dan Mas'ud da kuma Zaid dan Khalid al-Juhani, daga Zaid dan Khalid al-Juhani, daga Utba ibn Mas'ud, daga Zaid dan Khalid al-Juhani. Zaid dan Khalid al-Juhani yake cewa sallah lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata rana mun yi sallah da ma'aikin Allah salatar subhi, manzo Allah ya mana sallah asuba bil Hudaybiya, a wani waje da ake cewa shi Hudaybiya, ala ithri sama'in kanat min al-layli. To a daren an yi ruwan sama, da asuba muka tayi muka yi sallah asuba. Falamman sarafa, bayan ya ida da sallah, aqbala ala nas, sai manzo Allah ya juya ya kalli mutane, faqala, sai ya ce atadruna madha qala rabbukum, kun san abin da Ubangiji ya faɗi? Qalu Allahu wa rasulu alam, suka ce Allah da ma'aiki suka sani. Qala, ya ce qala Allah ta'ala ya ce asbaha min falala Allah, sai ya ce fa huwa mu'minun bi kafirun bil kawakib, ya yadda ni ke ruwa, ya yi imani da ni ji Allah, kuma ya kafirce wa wasu cewa taurari ke ruwa, bai yadda ba, ya ce Allah ke yi. Shi yasa ma ya ce me mutirna bi fadlillah, mun gode ba falala Allah, Allah ya mana ruwa da falalarsa. Wa man kala, amma duk wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, ya ce wannan ruwan tauraruwa kaza isa ta ratso ta bi kaza aka yi ruwa, fa huwa kafirun bi, fa zalika kafirun mu'min bil kawakib, ya kafirce min, yayi imani da taurari, bai yadda da neman ji Allah. Ashe kaga duk wanda yake cewa wani ke ruwa ba Allah ba, ya kafirce wa Allah. Saboda haka Allah ke ruwan sama, Allah ke ruwan sama. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alam taru ila ma qala rabbukum, a wannan hadisin ne ba ku ga abin da Allah ya ce ba, ya ce ma an'amtu ala ibadi min ni'ma, babu wata ni'ima da zan yi ga bayina illa asbaha fariqun minhum, fa ce sai wani sashi cikin bayi sun wayi gari kafirina, sun butulce, sun kafirce mu. Yaquluna alkawakib alkawakib, sun ce wai taurari, wa bil kawakib, da taurari ake kaza, taurari ke kaza. To wannan kenan ba Allah ba ke yake yi. To wannan ya ci karo da mai da imani da Allah da tauhidi. Shi yasa ma ya ce la nau'a, babu wata aqida da wani tauraro yake da wani tasiri, babu wannan magana, babu nau'a. Sai ce wala adwa, babu kuma adwa. Adwa shine ciwo ya tashi daga kan wani zuwa kan wani. Me ake nufi da wannan kore adwa? Ya zo a cikin hadisai da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar hadisin Abi Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito, ma'aiki yake cewa la adwa, babu wani adwa, shine ciwo ya tashi da kan wani zuwa wani, shine ciwo ya tashi da kan wani zuwa wani, shine ake cewa da turanci wani irin cuta, communicable diseases, wato wanda yake tashi daga wani zuwa wani. Manzo Allah ce babu wannan. Kamar yaya babu? Fakama arabi, da wani ba kauye ya ji wannan maganar, manzo Allah ya ce la adwa, babu wata adwa, babu wani ciwo wata wannan ya tashi daga wannan ya je wannan, har ya ce babu wannan. Sai balaraban ya tashi ya ce ara'aita ibil, ya ma'aikin Allah, to ai ga raƙuma nan, takunu fil rimal amsal dhiba, in an fita kiwo suna lafiya kamar bareyi, suna haske in an fita kiwo da su. Fa yati hal ba'irul ajrab, sai wani raƙumi ɗaya mai ƙazuwa, ciwon fata, sai zo ya shiga cikin su, fatajrab, kafin ka ce me sai ga wannan raƙumi ya kamu wannan, ya kamu wannan, ya ake hakan? To kala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya bashi amsa ko, sai ya ce masa faman a'dal awwal, to na farkon shi kuma ya liƙa masa cutar, shi a ina ya samu? Shi ma wani ne ya jefe shi ya samu? Kaga amsa shine in ya ce na farkon Allah ne ya sa mai, sai to su ma Allah ne ya sa musu. Ma'ana dai a maida al'amari gawa ga Allah, kar a rataye wani abu ga wani abu da ba Allah ba. Yace faman a'dal awwal, shi na farkon wa ya sa masa cutar? Sai ce Allah ne ya hukunta musu, su ma Allah ne ya hukunta musu, su ma Allah ne ya hukunta musu. An yi annoba mun gani ai a garin nan, an yi annoba. Akwai wanda a cikin annoba ya kai gawa ta fi a kidaya, amma shi bai mutu ba. Ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, ya kai, su suna mutuwa amma shi ya ƙi mutuwa. Don me? Ai ya kamata ya mutu. Suna ana cewa wasu a wata annobar kana kusantar inda ake kaza kaza. An annoba haka Allah yake rubutawa, wanda aka kaddara wa kan zai tafi a cikinta, amma wanda ba a kaddara ba haka za a gama. Kuma nawa aka yi abin nan amai da gudawa, Gida suka barke ko aka mutu a makota, shi kuma ya ta yi amma bai mutu ba, kuma ya miƙe tashi. A'a, shi ai tashi ba ta mutuwa ba ce, jaraba ce dai ta abin nan, ko ba haka ba? Haka bai faru ba? Da yawa mun gani. A'a, ka yadda da cewa Allah ke komai, nan magana take kawai. Kar ka sa rai akan cewa kaza ɗin nan shi yake kaza, shi yake da kaddarawa Allah, da kaddarawa Allah, amma ka mai da al'amarin gawa ga Allah. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi, kaga shi yasa Qur'ani yake cewa mai imani ta yake lan yusiba kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana qul lan yusibana. Wannan shine in mai imani ne iya abin nan ɗinsa, shi'ar ɗinsa kenan. Wannan ne kambansa, wannan takensa, qul lan yusibana illa, duk yadda ake abin da ake, abin da Allah ya rubuta ba makawa shine zai faru. In Allah bai rubuta ba, abin da zai same ka. Haka mai imani yake faɗa, ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Da abin da ya faru haka Allah ya rubuta, da izinin Allah ne. Allah ne yadda abin ya faru ya same ka. Sai ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalba. Kaga ashe yarda da wannan imani ne. Kuma kai imani da Allah, sai Allah ya datar da kai, sai ya shiryar da zuciyarka. An gane ko? Ya zo a cikin hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la adwa wala tiyarata, ko ya kore adwa, babu wani adwa, babu tiyara, camfi, wala hammata wala safar, babu wannan hamma sannan ba safar. Duk wannan itikadat na jahiliya manzo Allah ya kore. Sai suka ce to amma ai kuma ya zo a cikin hadisai manzo Allah ya ce la yuridu mumridun ala musih, kada mai lafiya ya je ya fada cikin marasa lafiya, kada ya fada. Kuma manzo Allah ya ce fir min al majzumi firaraka min al asad, ka kaucewa mai majzum shine kuturta, yadda kake gujewa zaki. In ka gamu da zaki kai arba, ya kake ji? Ka san watakila in ba a yi sa'a ba za a bar duniya. Kai ai za ka yi ƙoƙari ka kauce. To a kaucewa in ka ga cutar kuturta ma. Aka ce to ya za a haɗa wannan da an ce la'aduwa kuma an ce guje wannan? Sai malam ya ce akwai amsa guda huɗu da malamai suka bayar. Amsa guda nawa? Amma uku zan karanta mana. A amsa ta farko, annahu sallallahu alaihi wa sallama, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama amara bil firari min al majzumi, ya ce ka guje wa mai kuturta, ko kada mara lafiya ya je ya auka cikin masu mai lafiya ya auka cikin marasa lafiya, li alla yattafiqa lil mukhaliti shay'un min dhalika ibtida'an la bil adwa fayadhunnu annahu bisababil mukhalata. Dan a tsare maka imaninka, kar ka je ka fada ya zamo ibtida'an dama an rubuta za ka kamu da cutar, ka kamu kuma ka ce shi ya sama. Kar ma ka fara, don ka tsare kanka daga kar ya taba ma imani, ka kauce. Wannan kaucewar ba laifi ba ce. Allah ya kaddara al'amurra, zai iya yiwuwa an kaddara in ka je ka cuɗanya kuma abin ya same ka, zai iya yiwuwa bai same ka ba, kuma zai yiwuwa ya same ka. To ka kauce don kada abin ya zo ya kasance ya dace da kaddarar da aka rubuta masa, aka rubuta maka, kuma ka ce ai wane ne ya samu. A'a, Allah ne rubuta ma, Allah ne rubuta ma. To kar ka samu wannan matsalar, sai aka ce kauce don ka zauna lafiya, ko ba haka ba? Don ka zauna lafiya. Fa ya'taqidu thubut al'adwa allati nafaha annabi, dan kar ka ɗauka abin da aka ce babu, ai to gashi ya faru. Irin abin da wancan balarabin ya ce, to ai muna ganin raƙuma lafiya lau, idan wani mai kazuwa ya shiga cikin sai muka kuma ta kamu. Sai aka ce a'a, Allah ya rubuta dama wannan ma zai kamu, da ba zai kamu ba duk abin da zai faru ba zai same shi ba. To wannan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana domin ya tsare mana imani, dan kar a gaya maka wannan la'aduwa kuma ka je ka fada cikin wani abu, kaddara ta rubuta zai same ka, kuma ka ce to dan me? Ce a dama Allah ya rubuta maka. So in ka je ka shiga cikin irin waɗannan abu, abu ya same ka, sai ka ce dama haka Allah ya rubuta, ba dan na shiga ba ne, amma ya kamata in ja jiki don gudun kada in je in fada wani abu ya faru kuma na ce to ya aka yi haka. Na biyu, anna nahya sallallahu alaihi wasallam anil mukhalata li'annaha min al-asbab allati ajra Allah ta'ala al'adata bi annaha tufdi ila musabbibatiha la istiqlalan bi tab'iha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mukhalata, kar ka je ka shiga kai mu'amala da kuturu wani abu ya same ka. Dan me? Yace saboda Allah ya hukunta asbab da musabbibat. Ana samun cuta saboda Ƙwayar cuta, ƙwayar cuta. Yanzu misali, ana yin amai da gudawa, me sababinta? Kazanta, ko ba kazanta ba ce? Kazanta ce mana. To yanzu misali, an zo an ce ana mana bayani cewa ku kula da lafiyar gidajenku, ku yi tsaftar mahallinku don kada amai da gudawa. Yanzu an ce kaza kaza. Yanzu wannan maganar daidai ne ko kuskure? Daidai ne, saboda asbab ne, komai da sababi. Ka guje wa sababin abu saboda me? Kada ka je ka auka cikin abin. Komai da sababi Allah ya rubuta. To shine sunnar Allah ɗin da ya hukunta cikin bayi, kamar kowace sunna. Kamar idan mutum ya yi aure, Allah ya bashi ɗa, zai samu haihuwa, ko ba haka ba? Idan mutum ya je ya shiga cikin wani abin da yake na cuta ne, bai tsare kansa ba, sababi ne da cuta ke shiga jikin mutum. To in cuta same shi, sai a ce to ai baka kiyaye sababi ba, ba kaucewa kaza kaza ba, shi yasa. To kaucewa wannan cewa Allah ya kaddara faruwar abubuwa akan wasu sababi, to ka kaucewa sabubba din, domin shi kanshi wanda ya samu cutar an kaddara zai same ta, amma ba haka kawai ba, sai da ya cuɗanya da sababin, sai da ya cuɗanya da sababin. Duk abin da gani yana faruwa a duniya, akwai Allah ya sanya masa sababi, Allah ya sanya masa sababi. To akwai abubuwa da yawa da ke faruwa, ba iya wannan misali ne kawai da aka faɗi kuturta ko an faɗi ragowar cutuka baki ɗaya a hadisin farko. La yurid mumrid ala musih, kada a cuɗanya mai lafiya da mara lafiya. Kaga an faɗi general cuta ce baki ɗaya. Dukkan cututtuka suna da sabubba, to ka kauce wa sababi don ka zauna lafiya. Allah ne ya rubuta haka, Allah ya rubuta haka. To ashe idan mutum yanzu misali ya je ya samu wani farfesu mai bala'in yaji, sai ya ci, sai cikin sa ya ɓaci, ya aka yi? Wallahi wani farfesu na ci. Saboda shi ma kashi ya san wataƙila zai iya zama sababi na ɓacin ciki, ko ba haka ba? Yaji yana iya taɓa ciki, komai da sababi. To sai aka ce ka kauce wa abin da zai iya zama wa sababi, dan in ka faɗa yana iya samun ya zamo maka sababi na faruwar wannan abin. Amma fa Allah ne yake rubutawa. In ka ga dama za ka je ka ɗau yaji ka yi ta ci kuma ka zauna lafiya. In Allah bai rubuta ɓacin cikin ba, zai ɓaci ba. Akwai haka, ma'ana haka Allah ya rubuta. In kuma sababin ya zamo dama ka riƙe ka hau kan sababin, kuma dama sababi ne da ke sanya abin, sai ya same ka. Na biyu kenan. Na uku, alwajhu salis. Akwai hadisi akan wannan wajahi na biyu da malam ya kawo, yake cewa hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a riƙe hannun wani mai kuturta suka ci abinci tare. Sai aka ce, ya haka Jabir? Sai ya ce kul sikatan billahi wa tawakkal alai. Yace ka ci, mun yadda da Allah, mun dogara da shi. Shi kaga ma'ana akwai waɗanda su imaninsu ya kai ga yadda ba sa jin wani abu a ransu, amma fa sai irin waɗancan mutanen, sai irin waɗancan mutanen. Yawa, saboda su tawakkulinsu da kuma yadda su da Allah ta kai ga yadda ba sa jin wani abu, sun yadda kawai komai Allah yake. Wajahi na uku ya ce annan nufusa tastaqziru dhalika wa tanqabidu inda ru'yatihi wa tashma'izu inda mukhalatatihi. Ma'ana wani lokaci akwai wasu abubuwa da suke faruwa a ɗabi'ar ɗan adam da ake rayuwa, ba a so ka ga abin yana iya maka tasiri, amma wannan ya fi kama da a yarenmu na zamani mu ce psychological effect ne. Me psychological effect? Yanzu misali, ka haɗa ido da wani yana ciwon ido, a me yake zuwa zuciyarka? Take sai ka ji to wannan abin nan ɗin, wato wannan tasirin, kuma ba dole ka yi ciwon idon ba, to amma zuciyar ta riga ya takare da wannan. To saboda wato kana ji a ranka cewa abin haka yake, to gudun irin wa'annan faruwar wannan abin. Kuma wani lokaci hakan ne, sai kaga ya faru din, kana ganin mai ciwon ido, in hankalinka kana fara ciwon ido, sai ka ce ai da ba na haɗa ido da wani yana yin apollo. A'a, ba haɗa ido ba ne, Allah ya riga ya hukunta faruwar wannan abin. Da ka haɗa idon da baka haɗa ba, to nawa ɗin ba haɗa idon ba ake apollo, ko ba haka ba? Kawai abu ne Allah yake hukuntawa. To gudun zuciya tana iya tasirantuwa da wasu al'amura, sai aka ce kaucewa abin don kada ma zuciyarka ta tasirantu da abin. Wato ƙwaƙwalwa tana da irin wannan abin nan tasirin. Psychology yana da tasiri ga mutum. Shi yasa ake cewa mafi yawan cuta Ba asalin cutar ke kai ga halaka ba, a'a, zuciyar ce ta rigaya. Kana cewa ai zan mutu, ai zaka mutu kuwa. Amma idan mutum yana da ƙarfin hali, to wannan ƙarfin halin yana galaba akan cuta, ko da ko bata tafi ba, amma ba za ta yi tasiri ba, saboda kullum kana da me jin cewa ai za ka iya rinjayarta. To wannan ƙarfin halin yana tasiri. Kaga wannan yana da alaƙa da me? Psychology, ɗabi'a, ji a rai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana cewa dan kada ma ka riƙa tasirantuwa da irin wannan abubuwa, ka kauce dan ka zauna lafiya. Dama baka yi abin nan bare, sai ka zauna lafiya, zuciyarka ba za ta karaya ba. To malamai suna ba da amsa akan wannan. Ga lokaci yayi, ina ga za mu dakata na insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu karanta rago abin da malam ya kawo, wanda yake cewa suna yin abin nan tasiri ko kuma suna abin nan tauye imani da kaddara da tawakkuli. Abin da mun karanta da Allah ta'ala ba mu lada, Allah ya yafe mana tuntuɓin harshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.